Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Abin da Ciwo, kashi na 61. Umma kuwa da rayar gidan da aka kai Najuwa ta wuce. Zai da har ƙofar gidan ya kai ta ya fakin yana duban Umma. Ya ce, "Wai ina ne muka zo, Umma?" Ta ce, "Gidan surukan Najuwa ne, bari na shiga na fito yanzu, ka jira ni." To, ya ce mata, sai ta tafi ta shiga gidan da sallama. Su mama suka amsa da suke zaune a tsakar gida bisa tabarma. Umma da fara'a ta ƙarasa ciki suka yi mata masauki a kan tabarmar da mama ke kai. Nan suka gaisa fuska a sake. Mama ce ta ce, "Kamar na so na wayi fuskar ki kuma." Ta ce, "Eh, mu ne muka kawo muku amarya Najuwa har muka damƙa amanar ta hannunki. Yanzu ma dalilin zuwa na kenan. Ba wai don na ji me ta aikata ba, sai don na bayar da haƙuri ku yafe mata. Kin san halin ɗan yau ba sa abu da lissafi ko tunani. Iya gwargwado Najuwa mun ba ta tarbiyya, don har da Alƙur'ani ta fara Allah bai nufa za ta haɗa ba. Ta ci arzikin mu iyayenta, ki amince ta da ɗakinta. Zuwa yanzu na tabbatar da ta gane kurenta." "Ban ƙi ta take ba Hajiya, wallahi lamarin ne ya bani tsoro. Tunda ta ambaci za ta kashe jahili. Amma tunda kin zo ba za ki tafi haka ba. Dole na amince da buƙatar ki, don haka na yarda ta da ɗakinta. Allah ya kyauta na gaba. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi ya bar zumunci. Ina ganin an jima sai mijinta ya je ya ɗauke ta da kansa, hakan ya nuna mutuntawa kuma iyayenta za su ji daɗi." Ta ce, "Gaskiya ne, hakan za a yi kuwa, insha Allah zan tura shi ya je ya ɗauke ta. Allah ya haɗa kansu ya kau da shaiɗan." "Amin ya rabbi, na gode sosai da karamci. Ni sunana Halima, matar yayan maman Najuwa ce. Ina zaune a Rafi. Insha Allah a hankali za mu yi zumunci tunda 'ya'ya sun haɗa." Umma ta ce, "To shi kenan, Allah Ubangiji ya sake haɗa mu. Insha Allah za mu yi zumunci don zumunci abu ne mai kyau." Cewar mama cike da jin daɗin sauƙin kan Umma. Sosai ta mata kwarjinin da ba za ta iya amsar roƙonta ba. Haka suka ɗan taɓa hira, Umma ta ce za ta wuce. Mama ta ce ta tsaya Safara'u ta kawo mata ruwa ta sha. Umma ta ce ai ta gode. Daga haka ta miƙe ta ƙara mata godiya. Mama har ƙofar gida ta rako ta. Abin da ya ƙara burge ta ganin da mota aka kawo ta. Hakan ya sa mama ta dakatar da Umma tana cewa, "Hajiya, da kin ba ni namba ɗinki mu riƙa gaisuwar zumunci. Sannan in yarinya ta yi ba daidai ba na samu hanyar da zan sanar miki domin arzikinki ta ci wallahi." Umma ta yi murmushi tana ƙara ba ta haƙuri, ta buɗe ƙaramin purse ɗinta ta ciro waya touch da Zaidu ya siya mata, ta ce mama ta saka namba ɗinta. "Riƙe abarki, wannan waya sai ku manya, ban san kanta ba. Ga dai tawa, ki saka naki namba ɗin sai ki kira, akwai 'yan canji a ciki." Mama ta faɗa tana ɗauko wayar a cikin lalitar ta da ke manne a jikinta. Ta miƙa wa Umma ta amsa ta kai wa Zaidu ya saka namba ɗinta. Sai ta dawo ta kira ta miƙa mama wayar tana ƙara mata godiya. A haka suka rabu ta koma ta shiga mota suka wuce. Mama sai da ta ga wucewarsu kafin ta koma gida tana jinjina Umma yadda take da sauƙin kai. Ta wuce cikin gida tana cewa, "Ai kuwa na samu ƙawa, don wallahi zan je na dangwala arziki, daga gani suna da kuɗi, gashi ba ta da wulaƙanci." A haka ta ƙarasa ciki tana ƙwala Safara'u kira akan ta zo ta yi mata saving number Umma ta Hajiya Halima. Umma sai da suka hau hanya Zaidu ke tambayar me yasa ta zo gidan. Umma a taƙaice ta ba shi labari. Zaidu ya murmushi yana cewa, "Kina nufin a wannan gidan Najuwa za ta yi rayuwa? Lallai ruwa ya daki ɗan zakara. Dole ta yi bori ta ce ba za ta zauna ba. Yanzu haka ƙarya ya yi mata, hali ya zo ɗaya. Allah ya sa ta zauna." "Amin, fatan alkhairi za mu yi mata, kuma in ta yi haƙuri komai zai wuce. Don maman mijin tana da kirki, ba ta da damuwa. Ta dai riga ta yi wa kanta abin da ciwo, daga 100 ta dawo 0. Don kan ni da ta gujewa na fi ƙarfin abin da take kwaɗayi.
Ni fa Umma ina so a yi maganar aurenmu zuwa bayan sallah. Ya ƙare magana yana shafa kai. Umma ta yi murmushi tana cewa maganar bikin Najuwa ya ɗauke mana hankali, amma sai mu fara maganar da Samiya. Sannan ma ita kanta Rukayya ta kira ni kan batun. Insha Allah da an yi azumi da wata nake so a yi komai a wuce gun. To fa Allah ya tabbatar mana da alkhairi, ta faɗa. Amin, sai ka fara cigiya gidan da za ka zauna kafin maganar ta yi ƙwari ya zama akwai muhalli a ƙasa. Umma ai ni ina da gida don Ibrahim mijin Samiya shekaran jiya da ya zo. Ya yi mini maganar aure, nake ce masa ina sa ran nan kusa na yi. Shi ne ya ce gidana yana wuyansa, kar na damu, da an sa key zai miƙa mini, amma kar na sanar da kowa tukunna, shi ya sa ban faɗa miki ba. Ta ce ikon Allah, to Allah ya saka da alkhairi, sai ka ci gaba da haɗa akwati. Wannan ma Umma ban da damuwa don kuɗi zan ba ku ku ƙarasa haɗawa, kin san na samu wannan kwangilar na 'yan siyasa da zan haɗa Shamsu mijin Ikram ya samo mini, kuma ga dukkan alamu insha Allah Umma bana za ki aikin hajji don da kuɗina zan biya miki. Kabbara Umma ta yi tsabar farin ciki tana sanya masa albarka. Zaidu yana amsawa da amin, kana ya ci gaba da cewa da gida na niyya in saya, amma da na ji Ibrahim zai bani na san kuma ba zai bani mara kyau ba. Shi ya sa kawai na ce gwara na biya miki hajji tun da kin ga ga motar hawa ma ina da ita. Sauran kuɗin zan faɗaɗa sana'ata kafin aiki ya fito. Don kin san na bawa Ibrahim takarduna, ina sa ran zan samu. Ya ce ta ce Umma ta ce alhamdulillah, rayuwar ku ta yi kyau, Allah ya sa kyawunta har a aljanna. Allah ya ƙara shirya mana ku ya albarkace ku. Umma ta faɗa cike da jin hawayen farin ciki. Zaidu ya murmushi ya ce amin Umma, kuma duk yadda muka zama ke ce sila, domin ke ce kika jajirce a kanmu, kika ba mu tarbiyya da muka san kanmu a yanzu. Baba ma ya yi nashi ƙoƙarin, Allah dai ya saka muku da gidan aljanna. Yanzu ina za mu nufa? Ta ce mu wuce gida kawai, ba sai na je gidan Zulai ba, na riga da na yi abin da ya dace, sa ji labari a can. Umma ta faɗa, haka suka ci gaba da hira gwanin ban sha'awa har zuwa gida. Bayan sallar magariba Mujahid da ya dawo daga gurin aiki mama ta sanar da shi zuwan Umma har take ba shi labari da yabon kirkinta. Ta ce ya shirya ya je ya ɗauko matarsa. Cikin tsananin farin ciki ya wuce ɗaki ya watsa ruwa, kana ya sanya manyan kaya ya fito yana baza ƙamshin turare. Safara'u sai washe baki take tana ambaton ango. Mujahid ya dalla mata a rara yana cewa sha sha sha, wai ke ko irin kishin nan ba ruwanki. Ni dai Jahidi kar ka riƙa gwasale ta gaban matarka, ta raina ta, bana son haka, cewar mama. Mujahid bai ce komai ba ya fice don a kullum Safara'u ba ta laifi a wajenta. Haka ya tari Napep ya nufi Badarawa a asalin Mujahid ɗinsa. Yau ne rana ta farko da ya je gidan ba da motarsa ba, ko da ya isa sallama ya a ƙofar gidan Junaid ya amsa ya fito don shi ke tsakar gida suna hira da iyayensu. Ko da ya ga Mujahid ne ya miƙa masa hannu suka gaisa, kana ya masa jagora zuwa cikin gidan. A nan tsakar gida aka shimfiɗa masa dadduma ya zauna ya gaishe su cikin mutuntawa da bayar da haƙurin jin su shiru. A taƙaice bai ɓoye zafin da mama ta ɗauka ba da ma zuwan Umma gidan ɗazu, wanda dalilin zuwanta ne ya sa mama ta sauko. Baba ya shiga girgiza kai. Halima, kai Halima, Allah ya shi wa matan nan albarka. Ta iya mu'amala, ta san ta rama alkhairi a kan sharri. Duk irin abubuwan da suka faru ta mance komai, ta yi mana wannan halaccin. Najuwa maza zo nan. Baba ya ƙare maganar yana ƙwala Najuwa kira cikin zafin rai. Da ta fito ta tsuguna a gefen baba ya nuna ta da yatsa. Kin ga duk irin abin da kika aikata wa Samiya. Bai hana Halima ta shiga gaba wajen gyara aurenki ba Najuwa. Wallahi ki bi duniya a sannu. Babu komai a cikinta sai ruɗani. Ki zauna a ɗakin ki ki yi bautar Allah. Ki mance komai ki gyara zuciyarki da halinki. Don wallahi idan aika aika mummunar abu.
Wulaƙanta Halima, wallahi kika wulaƙanta Halima, kika yi wa wacce ta miki halacci wannan kika saka mata da sharri, to wallahi ke za ki ga sakamako. Kin ga dai ga mu nan mu iyayenki ba mu da komai, ba mu bayar ajiya ba, haka muke cikin rufin asirin Allah. Ki saka a ranki arziki na Allah ne kuma yana goshin kowane bawa. Ki taƙaita dogon buri domin ki wanye da duniya lafiya. Kai kuma don son ma'aikin Allah manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka cire ƙarya da yaudara a cikin lamarinka. Duk abin da za ka yi mata ka yi iya ƙarfinka. Ka gyara alaƙarka da ita in har kana son zaman ku ya ɗore. Ga ta nan amana ce muka baka, in ka ci to wallahi Allah ba zai barka ba. Zulai, in kina da abin cewa ki faɗa sai su wuce. Baba ya ƙare maganar ga Inna, ita ma faɗan ta kuma yi wa Najuwa da nasiha ta haɗa da Mujahid ɗin. Daga bisani suka sallame su, Najuwa ta faɗa jikin Inna tana kuka. Hakanan ta ji zuciyarta ta tsinke, wanda sai a wannan lokacin ne ta ji bata kyauta wa Samiya ba, kuma tunanin duk tarin abubuwan da ta yi bayanin Umma ta shiga gaba wajen daidaita aurenta ba. Ta kuma san har abada su Samiya sun fita, ba za ta taɓa haɗa kanta da su ba. Tunda zama gidan Mujahid ya zame mata ƙaya a maƙoshi, ba ta san ranar fitanta ba, sai ta ƙara fashewa da sabon kuka. Baba da Inna, ku yafe mini, insha Allah ba zan taɓa ba ku kunya ba. Mun yafe miki Najuwa, dama mu fatan mu ki gane kin yi kuskure. Cewar Inna tana bubbuga bayanta. Baba kuwa ƙwalla ya ji ya cika masa ido, yana matuƙar ƙaunar Najuwa saboda ita kenan musu ɗiya mace. Dole yake danne son saboda ya nuna mata kuskurenta. Haka Mujahid ya musu godiya da salama ya fita, shi ma duk jikinsa ya yi sanyi da dana sanin ƙaryar da ya yi mata. Najuwa kuwa sai da Inna ta ɗaga ta ta kama ta suka miƙe, kana ta kai ta ɗaki ta kuma shiryawa, sai ta rako ta har ƙofar gida. Junaid ya musu rakiya zuwa bakin hanya, ya tare musu napep suka shiga, ya musu fatan alkhairi suka wuce. Suna isa gida Mujahid ya musu jagora, sai da suka fara shiga ɗakin mama. Najuwa ta gaishe ta, ta amsa fuska sake kamar ba wani abu da ya faru. Hakan ya faranta ran Mujahid, daga bisani suka wuce ɗakinsu. Ya buɗe suka shiga, sai ya ce mata zai je ya dawo, ya fito ya wuce. Najuwa kuwa kwanciya ta a gado, bata cire komai a jikinta ba sai duniyar tunani da ta shiga. Da lissafin yadda za ta fara rayuwa a gidan da ko a mafarki bata taɓa kawo wa kanta ba. Kusan minti 40 Mujahid ya ɗauka kafin ya shigo gidan, sai da ya fara kai wa su mama nasu kazar, ya ce ta ɗibar wa Safara'u, sai ya mata sai da safe ya dawo ɗaki ya samu Najuwa a kwance. Ya fita ya rufe ɗakin, ya ɗauko filet da kofi, ya dawo ya zauna gefen gado, ya ciro gasasshiyar kaza ya ajiye a filet. Ya buɗe kwalin Hollandia ya tsiyaya a kofi ya ce, "Najuwa, tashi ki ci abinci." Ba musu ta tashi ta zauna, ganin kayan kwaɗayi ya sa ta ɗan sake fuska. Haka ta amsa kofin ta sha, ta sauko ƙasa kusa da shi suka fara cin kaza. Daga haka ya dinga janta da hira har ta saki fuska. A wannan daren dole Najuwa ta ba da kai bori ya hau, don kuwa Mujahid ba baya ba wajen iya zuba lafazi, sai da wannan karan ta yi ƙoƙarin gyara harshen. Sai dai ya yi ƙoƙarin gyara harshensa saboda yin ƙarya. Ya samu Najuwa cikakken budurwa, hakan ya ƙara dulmiyar da zuciyarsa wajen soyayyarta. Don son ta ya ninku a zuciyarsa. Najuwa dai ta san ƙaddara ta riga fata bai taɓa zama fata bai taɓa zama samu ba. Mujahid shi ne babbar ƙaddara da jarabawarta a cikin rayuwa. Sai nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari, wanda daga dukkan alamu kamar yadda kuma kuke ji labarin ƙiris ya rage ya ƙare. Da fatan duk wani darasi na cikin wannan littafi za mu ɗauka mu yi amfani da shi. Abin da ya kasance kuma babu kyau a cikin wannan labari za mu yi ƙoƙari mu watsar da shi domin mu rabauta duniya da lahira.
Duka-duka sai nan gaba za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labari. Bissalam.